Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ni da Ke. Na marubuciya Amna Iliya wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Wanda yake zuwa muku a wannan channel mai suna Dandalin Hausa Novels. Kada ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Kasancewar akwai shago a kusa da gidansu, nan da nan ta siyo ta dawo. Yau Umma a ɗakin Abu take, shi yasa ta bari sai da ta zo bacci sannan ta kira shi. Amma abu ɗaya ake faɗa mata, shine layin baya kan waya. Tashin hankali ne ya bayyana kan fuskar ta ƙarara. Duk wannan murnar da take za ta kira shi, hakan ya tashi a banza kenan. Lambar Nasirin ta kira, bugu uku ta ɗauka, ta ce, "Beauty, ya kike a gida?" "Lafiya lau Nas, za ki shigo school ne gobe?" "Eh, zan shigo insha Allah, me ya faru?" "Ina so ne za mu yi magana mai muhimmanci, sai mun haɗu goben kawai." "To ba damuwa Beauty, sai mun haɗu." Kashewa ce ta ci gaba da kiran lambar, sai dai da ta kira sai a ce mata a kashe yake. Ta kira ya kai sau 30 amma amsar dai guda ɗaya ce. Haka ta haƙura ta yi addu'a ta kwanta bacci cike da damuwa. Washe gari ƙarfe 9 ta shirya tsaf cikin hijabi dogo har ƙasa. Fuskar ta fayau, babu kwalliya sai fauda kawai da ta shafa. Ta lakuci Vaseline ta shafa a leɓɓanta, sai pink ɗin lips ɗinta ya yi matuƙar kyau, sai sheƙi yake. Wajen Umma ta je ta ce, "Umma, na tafi school." Kallon ta ta kamar dai ta hana ta, amma sai ta shiru. Ganin ta ƙwalla faranta akan karatun ta ce, "To shikenan, sai kin dawo." Tana fita ta tsaya a ƙofar gida har sai da Allah ya kawo mai adaidaita. Sannan ta hau. Sun zo daidai inda ta haɗu da su Anwar, ta ce wa mai adaidaita, "Bawan Allah, yi sauri don Allah," saboda ji take gabanta yana ta faɗuwa, kamar za ta sake haɗuwa da su. Cikin ƙaramin lokaci ta isa makaranta, Nasirin na jiran ta a gaban hall ɗin. Tana zuwa ta ce, "Beauty, ya zuwa kuma haka yau ba niƙaf?" "Wallahi malam ya hana ni sakawa tun lokacin da abun nan ya faru." "Gaskiya ne, Allah dai ya ƙara kiyayewa." Basu fi minti 20 da shiga hall ɗin ba malami ya shigo. Ai kuwa kowa sai kallonta yake saboda ba san fuskar ba. Ita kuwa da ta san kowa ko a jikinta, har malamin ya gama karatu ya fara tambayoyi. Amma cikin maza ne kawai suke amsawa, mata sun yi shiru. Malami ya kalli wajen mata ya musu wata tambayar, nan ma shiru. Ai fa kar ka so ka ga ido wajen maza. Nasirin ta kasa da murya ta ce, "Ni kan babu abin da na fahimta wallahi. Ba zan ɗaga hannu na ba da amsa ba daidai ba. Beauty, ke fa? In kin sani ki faɗa mishi." "Na sani na samu, wallahi tsoro nake ji, gaba na faɗuwa yake. Ba na so a yi ta kallo na." "Lalle Beauty, ai kuwa yin shirinki shine zai sa a ɗauka mata jakai ne wallahi." Malami ya ji shiru ya sake cewa, "Babu amsa." Cikin faɗuwar gaba ta ɗaga hannu, ai kuwa sai ido ya dawo kanta. Malamin ya ce, "Ina jin ki." Maimakon ta ba shi amsa sai ta tashi ta je wajensa ta karɓi makar hannunsa ta riƙe. Shi dai yana kallon ikon Allah. Bayani ta fara yi da baki, amma ko kaɗan ta ƙi kallon ɓangaren maza. Hall ya yi tsit, kowa ita yake ji. Sosai ta yi bayani sannan ta fara rubuta example tana sake yin bayani. Duk da muryarta tana ɗan yin rawa, haka dai ta daure ta yi. Ta ba malamin makarsa, ai kuwa me za a yi in ba ihu da tafi ba. Sosai ta burge kowa saboda ba kasafai ake samun mata masu irin wannan jajircewar ba. Tana zama wata da ke bencin bayan ta taɓo ta ta ce, "Nawal, ga wani abokina ya turo text yanzu wai yana son ki." Kai, ana buduri a jami'a. Ga malami a aji amma wai har saƙon soyayya ake turowa. Murmushi kawai ta yi mata ba tare da ta ce komai ba. Suna fita daga lakca Nasirin ta ce, "Beauty, yau kin yi ƙoƙari. Kin ba kowa mamaki. Ina jin ki, wace magana kike so mu yi?" Cikin nutsuwa ta ce, "Nas, na kasa cire shi a raina." Zaro ido Nasirin ta cikin murna ta ce, "Wow, yau Beauty an faɗa soyayya, faɗa min waye shi?" "MK." Mamaki ya kama Nasirin. "Wai kina nufin mutumin da ya biya miki kuɗin aikin ki?" Ɗaga mata kai ta idon na kawo ruwa. "To dama kin haɗu da shi ne a can ƙasar da aka yi miki aikin?" "Ban haɗu da shi ba, tun lokacin da na je yana magana da baba nake tunanin shi. Na ji kawai yana burge ni duk da ban gan shi ba. Na faɗa wa Najima, ta ce min wai kila ma yana da aure, ya fi ƙarfi na. Na rabu da shi, wai ko a 'yar aiki ba zai ɗauke ni ba. Na samu lambar sa a wajen baba da na ji ya ce zai kira shi ya mishi godiya. Shi ne na saka namba a wayata. Na dinga kira jiya amma ta ƙi shiga, ƙarshe ma layin baya kan waya.
Haka aka gaya min. Nas, ina son shi wallahi, ko da a ce yana da mata, wallahi zan iya zama da shi. Ko da shi baya so na, ni ina son shi. Ki taimake ni ki ban shawara. Yaya zan yi? Ajiyar zuciya ta sauke, ta saka hannu ta goge mata hawayen idonta. Ki yi haƙuri Beauty, insha Allah Allah zai kawo mana mafita. Kin san garin da yake ne? A'a Nas, ban sani ba. Ok, kin dai san likitan da kuka je Albania tare da shi ko? I, na san shi Nas. Yaya sunan shi? Nawal ta ce Dr. Babangida. Shikenan, ki yi haƙuri yanzu tunda ba mu da wata lakca, tashi mu je. Kallonta ta yi, ina za mu je? Kai tsaye ta ce mata asibitin Malam Aminu. Kasancewar Abu yana gidan Malam shi yasa kwata-kwata bai nemi Nawal ba, kuma ya san cewa Safiya ba za ta bar ta je ko ina ba. Kuma ya san Safiya ba za ta bar ta je ko ina ba har sai ya yanke hukunci a kanta. Malam ya kalle shi ya ce, Muhammadu, ya ake ciki dangane da karatun su Nura? Yaya kuka yi da mutumin? Abu ya ce, Malam, na kira wani abokina da yake koyarwa a ABU Zaria. Na yi mishi magana akan yarana maza guda biyu da suka yi kandi. Ina so ya taimaka ya nema musu admission, ya kuma ce insha Allahu zai yi ƙoƙari ya ga sun samu gurbin karatu. Sannan ya faɗa min kuɗin registration ɗin, saboda haka na ƙara 30,000 akan na kowace shekara in case ko za su iya ƙarawa. Na tura wa Sultan kuɗin registration ɗin Nura da Saif gaba ɗaya na shekara huɗun. Ni kuma zan ci gaba da ɗaukar nauyin kuɗin mota da na abinci da sauran abubuwan buƙata. Amma maganar kuɗin registration dai, idan lokaci ya yi sai su je wajen Sultan. Sai kuma Najima, idan an fara yin JAMB sai ta sake rubuta ita ma, idan Allah ya sa ta ci JAMB ɗin sai ta shiga BUK. Ita kuma zan tura wa Salisu nata kuɗin registration ɗin, ita ma idan lokaci ya yi sai ta je wajen shi ta karɓa. Malam ya jinjina kai ya ce, Muhammadu, ka yi tunani mai kyau, amma ita kuma Nawal ɗin fa, ban ji ka yi maganar nata karatun ba. Malam, ina sane da ita, akwai abin da nake tunani a kanta tukunna. Malam ya ce, to alhamdulillahi, wasu mutanen suna ɗauka haihuwar ‘ya mace wahala ce, amma ba su san ta sanadinta za ka iya samun alkhairai masu yawa ba. Ka ga dai abin da ya faru ga Nawal, gashi sanadinta ‘yan uwanta maza za su tafi makaranta. Yanzu dai abin da zan faɗa ma shine ka je ka sa a fara gyara ma gidanka. Sannan filinka da ka siyar ka nemi wani ka siya, ka maida abinka. Sauran kuɗin kuma sai ka ci gaba da amfanin yau da gobe da shi. To malam, insha Allahu. Daga nan ma zan wuce wajen masu sai da kayan gyara. A siya a kai gidan, in ya so sai a fara gyaran da wuri. Sannan kai ma zan turo maka da wani kuɗin. Zan ƙara 50,000 a kai a siyi abin sadaka a yi wa wannan bawan Allah. Dan yaron nan da ganinsa yana buƙatar addu'a. Murmushi malam ya cikin ransa ya ce ko me ya gani a tattare da yaron yake cewa yana buƙatar addu'a. A fili sai ya ce, to Muhammadu, Allah ya shige mana gaba. Na gode. Daga nan suka yi sallama ya tafi. Cikin murmushi ya ce, a'a Nawal ‘yan mata, yau ke ce a ofis ɗin namu? Yi wallahi dakta, ni ce. Ya ayyuka? Aiki da godiya. Ya wajen abban naki? Yana nan ƙalau. Daga nan ta yi shiru. Nasirin sai zungurinta take amma ta kasa magana, sai shine ya ce, me ke tafe da ku ne? Ko zuwa kuka yi mu gaisa? Ta ce, am likita, dama muna so ka faɗa mana garin. Ganin tana neman yi musu ɓaramɓarama ta zub da ajinta ya sa Nasirin ta ce, dakta, jiya wai abbanta ya zo ya karɓi lambar wannan mutumin a wajenka. To shine suka dinga kira ta ƙi shiga, shine ta ce wa abban nata za ta zo da kanta wajenka. Idan kana da wata lambar sai ka ba mu. Murmushi ya kalli Nawal, kina so ku gaisa ne ke ma? Murmushi ta bata ce mishi komai ba. Ya sake cewa, ai hakan yana da kyau, kin san manyan mutane, maybe baya ƙasar ne. Shi yasa ba ku same shi ba. Ya ci gaba da faɗin, amma gaskiya ba ni da lambarsa, wannan ɗin ma a wajen shugaban asibitin nan na samu. Nas ta ce, ikon Allah, to shikenan dakta, mun gode. Amma shi kan a wane gari yake ne? Ya ce, wallahi ban sani ba, amma akwai abokin aikina da suka fita Germany gyaran kafar wani yaro. Wanda shi wannan yaron ƙanin abokin shi MK ɗin ne. Sai dai na tuntuɓe shi na ji ko ya san ɗan ina ne. Cikin murna ta ce, to dakta, mun gode. Wayarsa ya janyo kira ɗayan likitan ya saka ta a handsfree yanda za su ji komai. Ana ɗaga ya ce, abokina, ya ayyuka? Aiki alhamdulillah, gashi muna ta fama. Masha Allah, dama akwai wasu bayan Allah ne sun kira lambar MK ba su same shi ba, shine suke tambaya wai shi ɗin ɗan wane gari ne.
Shine na ce sai dai na tambaye ka tunda kun yi tafiya zuwa Germany kai da abokinsa. Ko za ka san wani abu da ya dangance shi? Eh to gaskiya abin da na sani shine na ji abokin nasa yana faɗa a ƙaninsa cewa shi MK ɗin ɗan Adamawa State ne cikin garin Yola, amma yana zaune a Abuja. Sai dai mafi yawan harkokinsa yana gudanar da su ne a ƙasar Dubai, amma baya cikakken sati 2 bai zo Najeriya ba. Maganar waya kuwa na ji yana cewa sai ranakun aiki yake amsa waya. Idan ba weekday ne ba, baya amsa waya sai dai in shi ne ya neme ka. Ya ce to shikenan mun gode sai an jima. Yana kashe wayar ya dube su ya ce to kun ji. Murmushin yaƙe Nawal ta ce to shikenan likita mun gode insha Allah za mu faɗa wa Abba na gode. Ya ce to ki gaishe shi na gode sosai. Fitowa suka yi daga ofis ɗin jikinsa a sanyaye. Ta dubi Nas ta ce Nasrin mutumin nan ya fi ƙarfi na. Sai hawaye ya fara zubo mata. Haba Nawal ya zaki karaya tun yanzu? Nas kina ji fa abin da aka ce a kansa yana wata ƙasa idan ya zo Najeriya ma sai Abuja. Ni da ko hanyar Abuja ban taɓa bi ba. Ki kwantar da hankalinki na ce akwai bikin wata 'yar uwanmu da za a yi a Abuja. Za mu je bikin kawai ina ganin ki shirya mu tafi tare insha Allah za mu haɗu da shi. Hawayen idonta ta share. Nas kina ganin babu damuwa kuma a gida za a bar ni? Me zai hana zan zo gobe da kaina na yi wa Umma da Abba lissafin ƙarya kawai sai mu wuce. To shikenan Nas sai kin zo. Haka suka fito daga asibitin tana ƙara kwantar mata da hankali. Tana zuwa ƙofar gidan ta ga yashi da su siminti da yawa an jibge. Da ta shiga gidan ma duk suna a tsakar gida ta yi sallama tare da cewa Umma na dawo. Ta kalli Mama Mariya ta ce Mama na dawo. A tare suka ce to sannu. Hijabin jikinta ta cire ta ja kujera ta zauna tana cewa wash Allah. Sai da ya fito daga ɗaki ya ja ribam ɗin kanta kasancewar babu kitso sai gashin nata ya zubo a gadon bayanta. Ya ce yayi baby ya lasha. Sai ba na so. In ba idan aljanun nan suka tashi ba za ka ji daɗi ba wallahi. Ya ce ya sun su tashi muna da malam ai. Ta kalle ta ce ina na jima. Tana ɗaki tana zuba. Cikin sauri ta tayi ta ce a'a. Ni ma bari in shiga ɗakin nata na same ta. Wata tsohuwar kwamfutar Salisu ce a gabanta ta ƙura waƙar a ciki tana ta zuba uban rawa. Ita kuma ta shige ciki suka ci gaba. Haka suka yi ta zuba ruwa, haka suka yi ta zuba rawa har wajen azahar sannan suka je suka yi wanka saboda duk sun haɗa gumi suka yi sallah. Washe gari kuwa Nasirin ta zo gidan da Abba ta fara haɗuwa a ƙofar gida shi da masu aiki suna kwaɓa siminti. Ta gaishe shi ya amsa mata ta ce Abba dama wajen ka na zo kai da Umma. Cikin mamaki ya ce to ina jin ki me ya faru? Allah ya sa dai lafiya. Abba dama biki za mu je Abuja ni da su mamata shine mama ta ce na zo na tambaye ku. Tana so mu tafi tare da Nawal. Abba ya yi jim yana tunani sannan ya dube ta. To kwana nawa za ku yi? Kwana 5. Ya ce to shikenan babu damuwa idan tafiyar ta tashi sai ki zo ku tafi. Cikin murna ta ce to Abba mun gode. Daga nan ta shige gidan tana ba wa Nawal labari ta murna tana kuma fatan Allah ya haɗa ta da shi. Sai da Nasirin ta wuni sannan ta tafi gida. Cikin satin kuwa tafiya takan kama. Umma ta ce ni dai baby ki nutsu kar ki je ki dinga yi musu sakarci a gida. Sannan kuma ki dinga saka kayan mutunci banda zama da ƙananan kaya kin ji? To Umma insha Allah. Abba ya zo har ɗakin ya bata 15,000 ta karɓa tana godiya. Shi kuma ya fice Umma ma ta bi bayan shi. Najima ce ta shigo ɗakin ta ce baby mutanen Abuja. Yau kuma sai Abuja. Ta ce wallahi kuwa Abuja kamar mun je. Najima ta kwashe da dariya to yaushe ita Nasirin ɗin za ta zo? Ta ce min tana hanya za ta zo mu tafi amma sai mun je gidansu. Da yamma kuma za mu ɗauki hanya. Najima ta ce to mu dai tunda mun baki shawara kin ki ɗauka ba ma ce komai ba. Najima me kike nufi? A'a babu abin da nake nufi baby. Ku da za ku je ku sha biki amma ina so ki sani tun muna yara tare muka taso da ke. Banda Umma babu wanda ya san halinki sama da ni. Haka ke ma kin sani kin san abin da zan iya da wanda ba zan iya ba. Saboda haka babu abin da zaki ɓoye min na kasa sani. Ai kuwa wannan karan tunaninki bai baki daidai ba. Cikin dariya ta ce to baby a da lafiya wanda bai ji bari ba ya ji hoho. Idan kin haɗu da shi ki ce yayarki tana gaishe shi. Daga haka ta fice daga ɗakin ita kuwa ko a jikinta kayanta ma ta ci gaba da shiryawa cikin jakarta da za ta yi tafiya da ita.
Da yamma suka ɗauki hanyar Abuja, ita da Nasirin da kuma wani ƙanin Nasirin ɗin, suna ta hira a mota. Har Allah ya sauke su lafiya. Gidan 'yan uwansu Nasirin ɗin suka sauka inda ake hidimar bikin. Matar tana da faran-faran, babu ruwanta. Daga nan fa aka faɗa harkar biki. Ko da ba ta da niyyar kwalliya, Nasirin ce ta saka ta a gaba ta ce dole sai ta yi. Ai kuwa sosai suke zuba kyau abinsu, duk inda suka wuce sai an kalle su, musamman Nawal. Kwanan su 2 a Abuja babu wani labari. Nan fa ta ɗaga hankalinta ta shiga damuwa. Nas ta ce, "Ki yi haƙuri Beauty, insha Allahu za mu gan shi kafin mu bar garin nan." Ta ce, "To shi kenan." Washe gari za a yi dinner, haka suka ci kwalliya, matar da ta yi wa amarya ita ce ta yi musu. Daidai misali, ai kuwa sun yi masifar kyau. Suna zuwa wajen dinner aka fara cikin kwanciyar hankali. Ta dubi Nasirin ta ce, "Nas, na gaji da zaman nan wallahi, bari na ɗan fita na dawo." Ta ce mata, "To Beauty." Tana fita wajen kuwa ga motoci nan birjik. Ta jingina jikin wata mota. Ga wasu maza nan a gefe kusan su huɗu suna ta hirarsu. Wani bawan Allah ne ya ƙaraso wajenta ya ce, "'Yan mata, hi." Kallonsa ce kawai, bata ce komai ba. Ya sake ce mata, "Baby girl, me kike jira ne a nan wajen ke kaɗai? Bai kamata mata kyawawa irin ku su dinga zama su kaɗai ba." Ta ce mishi, "Ko?" Ya ce, "Sosai ma kuwa. Ga mota ta can, me zai hana ki shiga mu je ko shisha ne mu sha mu dawo kafin a gama dinner?" Zaro ido ta cikin ranta ta ce, "Na shiga uku, shisha." Gabanta ne ya fara faɗuwa. Ga ta da ɗan banzan tsoro, amma a fili sai ta ce, "A'a, na gode." Ya ce, "Fine, to ni dai na gani ina so. Ka yi haƙuri bawan Allah, an sa min rana. Wani watan ne ma bikina." Cikin rashin damuwa ce, "To shikenan, babu damuwa, bye." Bayan shi ta bi da kallo. Oh, akwai tantirai a duniya, Allah ka ƙara tsare mana imaninmu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.